Honorable Ma'azu Haidara Kaura. Honorable, gashi yanzu ana rarraban wannan tallafi inda His Excellency zai gabatar, ko kuma in ce ya kaddamar yanzu. Me zaka ce ma al'ummar jihar Zamfara?
To, na ɗaya ina so ya amfani da wannan dama wurin taya al'ummar jihar Zamfara murna akan wannan tallafi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur wanda a gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro shi, amma tare da kulawa ko kuma tallafawar gwamnatocin jihohi. So wannan jiha, mai girma gwamna ya yi jawabi, kuma jawabin shi yana ratsa zukata, domin idan ka ji abu yana cike da abin al'ajabi, domin ya gamsu da cewa shi gwamna ne na al'ummar jihar Zamfara, ba gwamna ne na jam'iyyar PDP ba. To wannan ba ƙaramin abin sha'awa ba ne.
Mai girma kwamishina, kimanin mutum dubu nawa za su amfana da wannan tallafi da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare zai gabatar?
To, a halin yanzu za a fara dukkan ƙananan hukumomi 14, za a zakulo mutum dubu biyu ne a fara da su, amma za a yi ta kawowa kamar yadda mataimakin gwamna, shugaban kwamitin mu ya faɗa cewa akwai fiye da buhu 40,000 na masara zai zo. Yanzu ana da buhu 14,000 da 'yan kai na shinkafa da suke ƙasa. To haka za a kakkasa, za a yi ta yi ana rabawa ƙananan hukumomi, kuma ana ba waɗanda an mabukata, waɗanda suka ci a basu, ba wanda za a bari, insha Allah za a bashi. Ko ya haɗa ko ɗan PDP ne ko ɗan APC ne ko ɗan wace jam'iyya ne, domin al'ummar jihar Zamfara ake so su amfana.
Mai girma kwamishina, da ƙarshe wani fata gare ka ga wannan kwamiti da kuma al'ummar jihar Zamfara da za su amfana da wannan tallafi na kayan abinci da noma?
To, fata da riƙe duk waɗanda suka amfana da ma waɗanda ba su amfana ba, su taya gwamnati addu'a da fatan alkhairi cewa wannan gwamnati kudurorinta na alkhairi na son samar da sabuwar jihar Zamfara yanzu ana gani an fara. Mutane na gani ga ayyuka ne na raya birni da karkara an fara, kuma an zo da wannan tallafi, kuma akwai gyaran makarantun ne, akwai kula da harkar tsaro wadda kowa ya ji cewa a kowace karamar hukuma za a ɗauki mutum 300 domin kare waɗannan garuruwa. So wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Mai girma gwamna ya ɗauko aiki wanda idan muka bi shi da addu'a ko muka ci gaba da fata alheri, muka saka haƙuri, to Zamfara duk matsalolin da muka shiga da yadda al'umma na wani ɓangare ko kuma na sauran sassan ƙasar nan suke kallon mu, jiha ce kawai ta bandit, za su dawo jiha wadda aka fi suwa. Dama mun fi kowa zaman lafiya ce inda aka fito. To yanzu wannan matsaloli yanzu suka sa waɗannan abubuwa suka zama Zamfara ta zama unpopular, amma yanzu martabar Zamfara za ta dawo, kuma insha Allahu al'umma za su amfana da roman demokuraɗiyya a wannan lokaci.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Mannar Ma'azu Haidara Kauran Namoda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara. Muna godiya, mai girma kwamishina.